Mai shayi. Faɗakarwa muke Rumfar Mai Shayi. Faɗakarwa muke a Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin.
Ɗan gwari, ɗan gwari, ɗan gwari, kai.
Amma ni biredi guda ɗaya a leda.
To a baka biredi ko?
Rumfar Mai Shayi.
Wannan amaryar taka ne. Kana shaga wasa.
Wala.
Wanda dai ake bata ko a canza ma?
Shi dai zai ka ba mu.
To bari a baka. Ɗan gwari.
Yawwa. Shi sai ka ba mu canji din.
To baka canji ko?
Eh. An sama mu laushi ko?
To ɗan gwari, yau ba za a fasa mata ƙwan ba?
A kai. A yau na gida, yau na da miya. Zan je yi jogale da shi ne.
To za ka jogala
Sai da zuciya na in bar shi.
To.
Wallahi.
Ba za tana lafiya ne ko?
A lafiya lau ce wallahi. Ka samu dai mai laushi ko?
A mai laushi ne.
Yawwa.
Ai na san irin biredin da kake so.
Ina godiya.
Yawa, to ga canji.
Yawwa to. A Ahmadu, zan tafi ba mu yi salama ba fa. Kulo kulwa na ne yayi gaba wallahi.
A to ba na ga kana cikin sharafi ba mutumi na.
Ai na wallahi ina To sai da sai.
Dan ta aiko ka. Sallama ake cewa ba sallama.
Ah, Allah sai ci ma. Ai shigo, mun shigo. To mu za mu je.
Za a tafi?
Eh, sai da sai.
To ai ka ji ai wai sai da shayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
She Abu.
Alaikum salam.
Ahmad.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Ya Allah ya Rahmanu. Ahmad, ya ake ciki ne?
Wallahi normal alhamdulillah.
Ya duniyar?
To ga mu a ciki.
Allah ko?
Da labari ne malam.
Ai kai zan tambaya ina labari Amadu. A yawa Malam Abu. Yawa da Allah haɗo mini haɗin 150 yau.
Ba ni kuɗin.
Haba Abu. Haba Malam Abu. Amma dai ka san dai zan baka ko? Kuma ka san dai baka bi na bashi dai ko?
Ni abin da na faɗa, wallahi na daina ba da bashin shayi a wannan rafanta. In kana son shayi ka bani kuɗi na.
Malam Abu. Har da ni?
Har da kai. Kai ba su uku ka sha shayin ba, ko ka ɗauka na manta ne? Ya?
Malam Abu, ya za mu yi haka da kai? Sau uku ne fa kacal kake bi na kuɗin shayi. Shine zaka wannan ina tun ɗazun shi sa kai mun bakare ka gabana ba komai.
To sau uku ba hakki na ba ne?
Amma dai ko MT ai ka zuba mu ai zan biya kuɗin ka Malam Abu.
Tunda na riga na biya, ai ni sai a bani ko?
Eh, da Allah ya haƙuri, ba da zan zuba ba. Sai ai kai ya za a haɗa ma?
A zuba mun haɗin kauri za a ba.
Haɗin kauri ko? An gama. Haɗin kauri za a yi ma.
Sai malam yau cewa wani kake cewa wani na biya na biya, me kake nufi?
In ka zuba mai ga kuɗin. Amma fa Abu, da Allah kar ka fifita, ka bar min shi haka da zafinsa.
In dai da kuɗi da shayi. A'a. Haɗaɗɗe, haɗaɗɗe.
Yaya ne maza?
Haɗaɗɗe, haɗaɗɗe, haɗaɗɗe.
Haba Habu, haba Habu. Me wani haɗaɗɗe don girman Allah? Me wani haɗaɗɗe?
Malabu.
Kalla, kalla.
Barka da haɗe-haɗe.
Kalla? Me wani kuma haɗe-haɗe don Allah?
A kaga ƙyale shi. Ya ɗauka ga dagi nake sayarwa ne. Shine yake cewa haɗe-haɗe.
Kai fa ka ce ba za ka ƙara zuwa rumfan Malam Habu shan shayi ba, ka kuma rumfan Nafi mai shayi.
Ɗan renin hankali ba?
Ai Malabu, me zan yi a rumfan Nafi'u? Na gano rumfan Nafi'u ba wajen zuwa na ba ne.
To me yasa?
Rumfar da ake rigima?
Rigimar yau daban ta gobe daban.
Rigima kuma kamar wasu yara.
To ba gara ma yaran ba, Malam Habu. Dan Talle da Nafi'u in suka fara rigima ba sa jin bari. Ayi ayi da su su bari su ki dainawa. To shi yasa na ce gwanda na dawo rumfar da ba a rigima. Hankali na kwance.
Yanzu kenan.
Ƙwarai kuwa. Ai nan mu ba ma rigima. Sai dai shege ƙarya da gayu yake mana. In ya nema ƙarya yadda ka san ragowar yaƙi.
Ai wato kalla, ban yi mamakin rigimar take tsakanin ɗan Talle da shi da Nafi'u ba. Domin ka san me yasa? Shi ɗan Talle ai yana da jin ƙafafa, yana ɗaurin gindin a tsohon hakimi, shi yasa yake yin abin da ya ga dama.
Kaki. In na tuna wani abu ne mun ciwo. Wallahi Malam Habu, in na tuna lokacin da wakili shimfiɗa mulkin zalunci lokacin da aka yi masa hakimi, tausaya masa nake yi.
Subhanallah.
Tausayi fa kace? Tausayi. To ni ya za in tausaya wakili bayan shi ba abin tausayi ba ne, ba ya tausaya wa mutane. Akan me zan tausaya mar?
Haba, haba kalla. Ai ko ya kamata ka tausaya mutumin da ya rasa mulki. Abu biyun nan a rayuwa idan mutum ya rasa su ya kamata ka tausaya masa, da mulki da kuɗi.
Allah raba mu da mulkin zalunci.
Amin.
To amma fa Amadu, shi fa kullun haƙoransa ya koma sarautar nan. Shi yasa kullun kullun yake yi wa hakimi bita da kulli.
Me? Allah ya sauwaƙe. Ai wallahi ko da addu'a sai mun tashi sai karɓan Allah ne kuma kan mulki. Kun manta zaluncin da muka sha a baya?
Ka ji Amadu da wata magana. Sarautar nan fa dama can ba cancanta i ba. Cuwa-cuwa ibiya aka bashi ita.
A tsaya dan Allah na Annabi kalla, wannan ɓangaren daban. Domin can ca ne ina tausayi saboda ya rasa wani abu. Nan kuma ca ne bana so in koma gidan jiya. Shine kawai abin da na ce.
Ah, azaba. Ba yanzu na ji ka ce kana tausayinsa ba? Ko ba kai faɗa ba?
Ƙwarai kuwa.
Alaikum salam.
Salamu.
Na, fazo. Lafiya lau wallahi. To irin da ko da yaushe? To ba damuwa. Yanzu kuwa. Shayin.
Da shayin ma.
Ya yi sha ba sai an ɗaga ba ko?
Eh, ba sai an ɗaga ba.
To. Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
To da Allah a gaishe su. Eh.
Yau Malam Abu ba ka zuba mun shayin nan ba.
Na kuɗi ne. Shayi na na kuɗi ne.
Ina jin ka.
Yawwa. To alhamdulillah. Na gode, na gode.
Tashi lafiya.
Habu, da Allah kaga Alai Tukur ya zo nema na nan?
Alai Tukur, ni ban san shi ba wallahi.
Wani business classmate ɗina ne, ka gane? Ka gane to a Lagos muke, daga Lagos yake. Na ce in ya sauka a jirgi ya ɗauko shatan mota, in ya zo nan zai same ni. Da Allah ya zo?
A'a, gayu, ni ban gan shi ba wallahi. Amma Amadu, ka ga Alhaji Tukurin da yake magana?
Malam Abu, ta ya za in gane? Tunda ni ba na ganin mutanen da suke cikin tatsuniya.
Bari ma kawai na kira shi.
A kaga gayu, to ai da ka kira shi ai da mun dan gaisa ko?
Hello? Alai Tukur ya? Ina zo an ce baka zo ba. Kana ina ne? Ok, to jira ni, jira ni kawai. Jira ni ga ni nan ƙarasowa.
Ƙarya uwarki ubanki.
Wai daman har yanzu gayu yana nan da shege ƙaryan nan tasa da na san shi.
Ai wato kalla, wannan ƙarya da gayu gayu yake yi ina gaya maka. Ai ba wai abin da ya ragu ba, sai abin da ya nunnunku, saboda kullum cikin ƙarya yake a nan rumfan nan ina gaya maka.
Ka ji ka, duk ba ku kuke ɗaure masa gindi ba.
A Malam Habu, ba laifinmu ba ne. Mu ma haka muka gansa. Abin da muka da shi a rumfarka? Ha.
Ta. Amadu, in tambaye ka, tunda na zo gunnan ban ga mai kosai ba, ko bata fito ba ne ba ne?
Mai kosai? Yau ita na gaya maka, bajau na gaya ma, Wani mai kuɗi ne, Allah ya taimake ta, Allah ya kaka kasuwa, ya zo ya sai duk ya bar aka yi sadaka. Ai da ka zo mutumi na, ai da ka yi washe gare walle.
A yau din kuma Ahmadu baka ajan ba. Ya Balabu, ai ina ganin wato yi mun haɗin kauri ni ma. Ya kuwa haɗin kauri, sannan ka yanko min biredi na ₦100 da billahi azim yau ci za a yi ba nasa ba.
Yau kuma biredi na 100 ko? Kai kai kai, kar kai mun fitsari ba.
Na taɓa fitsarin kwance Malam Habu a nan? Ai hakan wato ai alama ce ta za a abin nan, ko ba haka ba ne ba? Manya sai da gyara abubuwa ko?
Ka ce yau mutumi na A
Allah ba ni kuɗi.
Habu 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 habu, sai ka ci zan tashi, sai ka ci zan tashi sama. Ka ta abun nan fara sha, in na ji dan nauyi nauyi sai in ba da kuɗin ai ko? Ai ba to habu ka san da ai. Habu habu yawa habu habu.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, faɗakarwa muke a rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah.